Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ko kamo akan mita 16.
Ibrahim Malam Cillo.
Masu saurare, barkamu da wannan lokaci, ga mahimman kanun labaran da muke ɗauke da su. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta buƙaci gwamnatin ƙasar da ta gaggauta ɗaukar matakan rage tsananin talaucin da 'yan ƙasar ke fama da shi. Ƙungiyar direbobin Senegal ta koka akan matsalar tsaron da ta fara shafar yankunan iyakar ƙasar da kuma Mali, inda take barazanar dakatar da zirga-zirga. Ana jiran aji abin da zai biyo bayan ziyarar Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a Amurka a game da rikicin Gaza. Yanzu kuma ga labaran ɗaya bayan ɗaya. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya ta buƙaci gwamnatin ƙasar da ta gaggauta ɗaukar matakai domin shayo kan mummunan talaucin da ya dabaibaye al'ummar ƙasar ta kowace hanya, waɗanda suka haɗa da matsin tattalin arziki da rashin tsaro da kuma ƙaramcin ayyukan yi da rashin walwala. Kamar da Kabiru Inuwa, shugaban ƙungiyar ƙwadago ce ta NLC a Najeriya reshen jihar Kano, ya yi mana ƙarin bayani.
Wannan taro an yi shi ne domin tattauna abubuwan da suka shafi ƙasa. Na farko a cikinsu shine yanayin tattalin arzikin ƙasa. Ƙungiyar ƙwadago ta nuna damuwarta kan yadda tattalin arzikin ƙasar nan yake da taɓarɓarewa ta ɓangaren abin da ya shafi al'ummar ƙasa. Misali, abubuwan da ya shafi ma'aikata, ƙarin albashin da aka yi musu, kusan tsada da abubuwa sun ɗauke dukkanin abubuwan da ake tunanin cewar za a iya samu daga wannan ƙarin albashi. Abubuwan abinci sun yi tsada, sufuri ya zamanto ana shan wahalar harkar sufuri saboda tsadan mai, kullum ƙari ake masa, yau a ƙara, gobe a sake ƙarawa. To ƙungiyar ƙwadago tana ganin kamar da niyya gwamnatin tarayya take yin waɗannan abubuwa don ta takura rayuwar talaka. Hakika idan an kalli yanayin da ake ciki, ƙarfin arzikin talakawan Najeriya baya iya riƙe rayuwar musamman ma'aikata. Akan wannan ƙungiyar ƙwadago ta yi kira da cewar dole gwamnatin tarayya ta fito da tsare-tsare da zai rage raɗaɗin da 'yan ƙasa suke ciki.
An gudanar da jana'izar matasa tara da suka mutu a wani ƙazamin haɗarin mota wanda ya rutsa da su a jihar Bauchi. Mamatan na daga cikin sama da mutane 200 da ke cikin wata babbar mota da ta taso daga garin Kirfi zuwa ƙaramar hukumar Alƙaleri, wanda ke kan hanyar su ta zuwa daji domin yin itacen da ake amfani da su wajen yin buso a makabarta. Wakilinmu a Bauchi, Ibrahim Malam Goje, ya aiko mana da wannan rahoto.
Ba daidai ba ne a bar yara masu wayannan shekaru su shiga tirela su kuma hau kan ice, su kansu jami'an tsaro ba su kyauta mana ba.
Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad kenan ke sanar da gudumawar kuɗi ga waɗanda wannan haɗarin mota ya ritsa da su yayin da suke kan hanyar su ta zuwa daji don yin icen biso. Waɗanda wannan waƙiya ta ritsa da su an ƙiyasta sun haura 200. Tasiu Adamu na daga cikin waɗanda suka tsira daga wannan haɗari, ya yi min bayani kan abin da ya faru.
Ni ina daga ɓangaren gabar inda motar ta faɗi ne ma. A taƙaice mu dai mun shawo kwana kan wasu daga cikinmu sun san shan kwanan da aka yi, wasu kan ma ba su sani ba. Kawai dai aka ji faɗuwan, dan ni ma ban san lokacin da abin ya faru ba, kawai mu dai mun tashi mun gama cikin itace ne.
Baya ga waɗanda suka jikkata da suka doshi 100, matasa tara daga cikinsu sun riga mu gidan gaskiya. Malam Idi Mai Shayi mahaifi ne ga Muhammadu, matashi mai shekaru 17 da ya rasu a wannan haɗari, inda ya ce suna cikin jimami da tashin hankali a yankin nasu baki ɗaya.
Ni dai ina daga cikin wanda Allah ya nufa da na rasa rayin ɗana guda ɗaya mai suna Muhammadu Bashir Sale, yana da shekara 17.
Ita dai motar da ta yi haɗarin ta taso ne daga wani gari da ake kira Baba da ke cikin ƙaramar hukumar Kirfi don zuwa Yalwan Duguri a ƙaramar hukumar Alƙaleri. A halin da ake ciki an gudanar da jana'izar gama gari ga matasan tara da suka riga mu gidan gaskiya a haɗarin. Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa.
Ko a jihar Kano ma dai a jiya Ladi an fuskanci wani haɗarin motar akan hanyar Zaria zuwa wato akan hanyar Zaria zuwa Kano, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 21, uku kuma suka jikkata. Hukumar kiyaye haɗurka a tarayyar ta Najeriya ta tabbatar da wato mutuwar mutane 21 a wannan haɗari. A jamhuriyar Nijar, bayan haramta shigo da ledodi yawancin 'yan kasuwa wanda yawancin 'yan kasuwa ke shigowa da su ta barauniyar hanya. Yanzu haka mutane a jihar Maradi sun fara rage amfani da su wajen wato domin kare lafiyarsu da abincinsu da kuma muhalli. A halin yanzu haka mutanen sun koma amfani da kwanduna da jikuna da kwalaye wajen zuba abin da suke siya. Hawa Halliru Gwangwazo na ɗauke da rahoto.
Malam Banani Isufu na cikin 'yan kasuwar da suke gargaɗin abokan hulɗarsu akan amfani da kwanduna ko kuma wasu jikkuna na buhun garara.
Misali, ke mace zaki aiko dan ki bashi dan fani ko ma wani dan so hakan ga, sai a tattara kayan a zuba miki ciki. Marmakin ki ɗauki leda ki zo ki ita ki bata wajen toya ta ma lahani ne, tunda wannan hayakin da take yadda banna ne, kuma an kisa ke ta ma nan ma banna take. Kenan a ƙarshe ni shawarar da aka gare ni, ya kamata a ce mutane su rage tahowa siyayyan nan ba tare da dan fani ba wanda za a rasa musu.
Wasu daga cikin al'umma sun fahimci illar amfani da ledar bayan da makwabtansu suka samu matsala saboda cin abincin da ya daɗe cikin leda. Malama Janet Usman ta koma amfani da kwando.
Ka taya da kwandonka, duk abin da kika sai kin jefa ciki, yana rage wasu aiki da ledodi da yawa. Duk abin da za ka yi yanzu leda ne. Ka sai kayan ka kasa cikin kwando, na ɗaya sirri ne, abin da ruwan da ka sai duka yana cikin kwando. Gaskiya ba ni son yawan ledan nan, shi yasa wani bi in ka taya da ɗan kwandonka ledodin suna ragewa.
Masu rajin kare muhalli irin su Isaka Usman Musa na bayyana irin illolin da ledar ke haifarwa ga muhalli.
Idan ka ɗauki ta leda a kanta, tana ɗaukar shekaru da yawa kayan ta zaizaye ta bi ƙasa. Wannan shi ne ke haddasa gurɓata ruwa da gurɓata ita ƙasar tamu da ma gurɓata wancan ruwa na ƙarƙashin ƙasa wanda muke sha.
A baya-bayan nan dai motoci biyu na tirela makare da ledar jami'an kwastam suka kama tare da cin tarar miliyan 18 na sefa ga wani ɗan kasuwa da ke shigo da ita. Hawalar Gwangwazo a RFI Hausa.
A gaida Hawa. Haɗakan ƙungiyoyin lauyoyin ƙasar Chadi da na Faransa wanda ke kare tsohon Firaministan Succès Masra da ke tsare a hannun hukumomin ƙasar ta Chadi kusan watanni 2 bisa zargin kasancewa kan uwar game wajen rikicin kabilancin da ya laƙume rayukan mutane sama da 40 a Madankawo a watan Mayu, sun yi kira ga shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da ya sa baki a cikin wannan magana. Kuna sauraron labarin ne daga nan sashen Hausa na Radio France International, RFI. Mazauna birnin Nairobi na ƙasar Kenya sun wayi gari a yau cikin wani yanayi na kulle a yayin da ake bikin tunawa da manyan tarurruka na kare demokradiyya da aka gudanar a shekara ta 1990. Nasiru Sani na ɗauke da cigaban labarin.
Da sanyin safiyar yau ɗin nan ne gwamnatin Kenya ta jibge jami'an 'yan sanda a manyan titunan babban birnin ƙasar, abin da ya haifar da gagarumin tarnaƙi ga mazauna Nairobi da 'yan kasuwa game da ma'aikata a harkokinsu na yau da kullum. Hakanan gwamnatin ta ba da umarnin kafa shingayen bincike a muhimman wurare irin su Pangani, Nyayo, sai kuma babbar hanyar da ke zuwa Mutuware. Shaidun gani da ido sun shaida cewa jami'an 'yan sanda da aka baza a ko'ina a faɗin Nairobi sun yi nasarar tarwatsa wani gangamin matasa da suka fito domin gudanar da zanga-zangar. Ko a jiya ma dai Lahadi, wani gungun ɓata gari sai da suka kai hari ginin hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa a yayin da jami'an ke tsaka da fitar da sanarwa kan amfani da ƙarfin da ya wuce kima da 'yan sanda ke yi akan masu zanga-zangar. A cikin wata sanarwa da ya wallafa, tsohon shugaban kotun kolin Kenya ya soki matakin amfani da 'yan daba wajen sanya tsoro a zukatan al'ummar ƙasar.
Ƙungiyoyin direbobin motocin dakon kaya a Senegal sun koka akan matsalar tsaron da suka fara shafar, wato da ta fara shafar yankunan kan iyakar ƙasar da Mali, inda take barazanar dakatar da zirga-zirga zuwa Mali muddin hukumomin suka gaza ɗaukar matakan da suka dace. Ƙungiyar ta nuna damuwa ne sakamakon hare-haren ƙungiyar JNIM a waɗansu yankunan iyakar ƙasar Mali da Senegal da Mauritania a farkon watan nan. Wato Gora kuma shine shugaban ƙungiyar direbobin motocin dakon kayan a Senegal.
Les deux pays parlent, mais c'est des politiques.
Ƙasashen nan namu biyu makwabta na tattaunawa, amma fa kan batutuwa da suka shafi siyasa da diplomasiyarsu. Domin kuwa gwamnatin Mali ba za ta taɓa hana Senegal zuwa ƙasarta ba, ko ma masu motocin dakon kaya kawai saboda dalilai na tsaro. Don haka gwamnati ko masu motoci ba sa tattare da wani haɗari. Mu lamarin ya fi shafa kai tsaye, kuma mu ya kamata mu ɗauki nauyin dakatar da jigilar kayayyaki zuwa Mali da kanmu. Yanzu ko da a ce Burkina Faso ko Nijar za mu je, ba za mu fa iya jigilar kayayyaki zuwa can ba, ba tare da mun ratsa Mali ba. Akwai harkoki sosai na samun kuɗi, to amma kash, abin takaici babu tsaro. Don haka ba zan ɗauki kasadar tura abokan aiki na zuwa Mali da sunan ƙungiya ba, a'a, mu dai ɗan dakata.
Pour qu'ils partent au Mali. Je dirais non, je dis il faut arrêter.
Gora kuma kenan, shugaban ƙungiyar direbobin Senegal. Shugaban ƙasar Demokradiyyar Congo Felix Tshisekedi ya nuna damuwarsa akan wato yanda yanayin cutar amai da gudawa ko kuma kwalara ta yi kamari a babban birnin ƙasar na Kinshasa, Inda a yau sama da mutane 700 suka rasu sanadiyar ita wannan cuta a faɗin ƙasa baki ɗaya tun daga farkon watan Janairu. A Kinshasa kaɗai mutum 30 suka rasu. A hukunce kashi uku daga cikin huɗu na yankunan kula da wato na yankunan kula da lafiya a birnin ne mai kimanin mutane miliyan 17 zuwa 20 ke fama da ita wannan cuta. Kuma mutanen da ke yankin marasa galihu ne suka fi barazanar kamuwa da ita wannan cuta ta kwalara. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya yi isa taron ƙasar BRICS na ƙasar wanda ake gudana a ƙasar Brazil a jirgin 'yan kasuwa, bayan da jirgin shugaban ƙasar ya lalace kuma ba a kan gyara shi ba. Sojan ƙasar ta Afirka ta Kudu na fama da halin karamcin kuɗi ne, musamman na gyaran jirage, barantana kuma ɗaukar wani na musamman don tafiya da shugaban ƙasar. An nuna shugaban ƙasar da sashen sadarwar tashi ya wallafa a sashe daban-daban ana a matsayin mai sauƙin kai yana shiga cikin jirgin 'yan kasuwa na kamfanin South African Airlines don zuwa ƙasar ta Brazil, kamar dai irin yadda ya yi da zai tafi taron G7 da aka yi a Canada a kwanan baya. Sashen Hausa na Radio France International kuke saurare. Shekaru 10 bayan kafuwar rasa, wato bankin nan na BRICS wanda aka fi sani da suna New Development Bank ko kuma NDB, ya kasance ƙarami amma wata kafa mai mahimmanci a tsarin hada-hadar kuɗaɗe na duniya. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙasashen Brazil, Rasha da India da China da Afirka ta Kudu ne suka kafa bankin BRICS a shekarar 2015 da zumar ƙalubalantar cibiyoyin kuɗi na yammacin Turai kamar Bankin Duniya da Asusun Bada Lamuni na Duniya wato IMF. Ya zuwa yanzu bankin NDB ya amince da bada rancen dala biliyan 30 domin aikin gina hanyoyi, bunƙasa wutar lantarki da ayyukan makamashi marasa gurɓata muhalli a faɗin ƙasashe masu tasowa. Yanzu wannan bankin na da ƙarin ƙasashe kamar su Masar da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a matsayin mambobinta, abinda ke nuni da ci gaba da faɗaɗa. Sai dai masu suka sun ce bankin na fama da matsalar tsauraran ƙa'idoji da ke haddasa jinkiri wajen bayar da kuɗaɗe da kuma rauni na ƙarfin faɗa a ji a duniya. Duk da haka, a yayin da bankin ke neman ƙarin zaɓi ko madadi na tsarin hada-hadar kuɗaɗe na ƙasashen yamma, bankin BRICS na iya bunƙasa har zuwa kasancewa babban tsari na hada-hadar kuɗaɗe a kudancin duniya.
A gaida Michael Kuduson. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ƙarin kashi 10 daga cikin 100 kan kuɗin fito ga ƙasashe da suka goyi bayan BRICS. Trump ya bayyana haka ne a lokacin da ake tsaka da taron na wannan ƙungiya ta BRICS a Brazil. A wata sanarwa ta bai ɗaya da aka wallafa a jiya Ladi a lokacin buɗe taron, ƙasashen na BRICS sun yi jan kunne akan ƙarin kuɗin fito ido rufe da shugaba Trump ke yi, lamarin da suka ce yake barazana ga kasuwancin duniya. Shin kaɗan bayan sanarwar ne Trump ya bayyana cewa zai barazana, wato ya bayyana barazanar ƙarin kashi 10 daga cikin 100 ga dukkan ƙasar da take goyon bayan BRICS, inda ya ƙara da cewa ba wani gyara akan wannan al'amari. Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu na ziyara a Amurka, inda zai gana da shugaba Trump a yau Litinin don tantamnawa wato yadda za a tsagaita wuta tsakankanin ƙasar Isra'ila da Hamas, a yayin da aka fara zaman cimma yarjejeniya a tsagaita wutar a birnin Doha a daren jiya. Wannan dai ita ce ziyararsa ta uku bayan dawowar Trump akan jagorancin ƙasar ta Amerika. A yanzu haka dai an zura ido a ga irin sakamakon ganawar da mutane biyun za su yi, musamman ma dai batun Gaza da tun fil azal dama aka fi mai da hankali a kan shi. Dakarun sojan Ukraine sun shaida cewa har-haren ƙasar Rasha sun kashe mutane huɗu, wato wanda kuma wasu 36 a yankunan ƙasar da dama a daren jiya Ladi zuwa yau Litinin nan, inda kuma wato al'amarin ya kamari sosai. Hukumar kula da ƙaurar baƙi ta duniya OIM ta ce akalla 'yan ƙasar Afghanistan 450,000 ne suka bar Iran domin komawa gida tun daga watan Yuni da ya gabata. Abida Shehu Baraza na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan mataki ya biyo bayan umarnin da hukumar Iran suka bayar na cewar duk wani ɗan ƙasar Afghanistan da bashi da takardar zama ya fice ya bar ƙasar kafin jiya Lahadi 6 ga watan Yuli. Hukumar da ke kula da ƙaurar baƙi ta IOM ta ce daga watan Yuni zuwa 5 ga watan nan na Yuli, 'yan ƙasar Afghanistan 449,218 suka bar ƙasar Iran domin komawa gida, yayin da adadin waɗanda suka bar ƙasar a cikin wannan shekarar kawai ya kai 906,326. Jami'in UNICEF a Afghanistan, Tajuddin Oyewale, ya bayyana matakin a matsayin mai tsauri, la'akari da irin kuncin rayuwar da mutanen suka samu kansu. Oyewale ya ce kashi 25 na waɗannan mutanen da ke komawa gida ƙananan yara ne, ganin yadda adadin masu komawar ya ƙunshi ɗaukacin iyalai.